لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu daman sake haɗuwa a wannan guri mai albarka, masallacin Kukadi a nan garin Misau, a yammacin yau Laraba, 1 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1446, wanda ya daidai da 4 ga watan 9, miladiyar Annabi Isa alaihi salam tana da shekara 2024. Mun dawo za mu ci gaba da karatu cikin wannan sabon littafi mai suna Tahzibu Madarijis Salikin, wato littafi da aka rairaye aka taƙaice wani babban littafi na al'imam Ibn al-Qayyim mai suna Madarijus Salikina fi manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Littafi ne da ya ƙunshi bayanin matakai na bautar Allah, wato hanya da masu shagaltuwa da ibada da neman kusaci zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, hanyoyin da suke bi da matakai na ayyukan ibada da suke aikatawa mataki bayan mataki har su isa ƙololuwar bautar Allah. To, mun karanta muƙaddima ta mai littafin, wato al'imam Ibn al-Qayyim, wanda a ƙarshen muƙaddima ɗin yake isharan cewa zai fara da bayani akan Fatihatul Kitabi, wato Suratul Fatiha. Zai yi bayani ya fitar da abubuwa da ta ƙunsa na manya-manyan matsalolin addini. To shine ya fara da wannan sura, ya yi mata tafsiri, tafsirin da malamai suke cewa ba a taɓa yin tafsiri mafi kyau ga ita wannan sura kamar yadda shi al'imam Ibn al-Qayyim ya yi a cikin wannan littafi ba. A karatun da ya gabata har mun karanta surar Suratul Fatiha, mun yi tarjaman ma'anoninta, da insha Allahu yau za mu ci gaba da wato bayani ko karanta maganganun shi al'imam Ibn al-Qayyim akan wannan sura mai girma. Suratul Fatiha, kamar yadda aka sani, ana kiranta Suratu Fatihatul Kitabi, wato Suratul Fatiha, mabuɗin littafi. Sura ce wacce Allah Maɗaukakin Sarki ya taƙaice dukkanin saƙonnin Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin Sarki ya taƙaice shi a cikin wannan sura ɗin, Suratul Fatiha. Shi kuma Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin Sarki ya taƙaice dukkanin saƙonnin da ya saukar a sauran littattafansa, ya taƙaice su a cikin littafin Alƙur'ani. Saboda haka wannan sura tana da girman gaske. Allah bai saukar da ita ba, ko bai saukar da irinta a cikin kowane littafinsa da ya saukar ba, sai a cikin littafin Alƙur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bismillah tana ɗaya daga cikin ayoyi na wannan sura ɗin. Don haka bismillah da ta zo a farko ita ce aya ta farko a wannan sura. Mana bismillahi, da sunan Allah, Ar-Rahmani mai rahama, Ar-Rahimi mai jin ƙai. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, dukkan yabo da siffofin kamala lillahi sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, Rabbil Alamin, Ubangijin talikai.
Ar-Rahmanir Rahim, mai rahama mai jin ƙai. Maliki yawmiddin, mai mulki a ranar sakamako, shi ya mallaki ranar sakamako, wato ranar ƙiyama. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka kaɗai muke bautawa kuma a wajenka kaɗai muke neman taimako. Ihdina siratal mustaqim, ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, ita ce hanyar ilimi mai amfani da aiki na ƙwarai. Siratal ladhina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai musu ni'ima. Ghairil maghdubi alaihim, ba hanyar waɗanda aka yi musu fushi ba, aka yi fushi da su, wala dallin, ba kuma ɓatattu ba. To, bayan al-Imam Ibn al-Qayyim ya ambaci wannan sura, sai ya fara tafsirinta da cewa: i'lam anna hadhihi surata ishtamalat ala ummahatil matalib al-aliya atamma ihtimali. Yace i'lam, ka sani, anna hadhihi sura, lallai wannan sura, suratul Fatiha, ishtamalat ala ummahatil matalibi, lallai ta ƙunshi manya-manyan al-matalib, mas'aloli na addini waɗanda ake buƙatan bawa ya san su, yayi aiki da su, al'aliya, waɗanda suke maɗaukaka, ma'ana manya-manyan matsalolin addini. Manya-manyan matsalolin addini su ne wato imani da Allah Maɗaukakin Sarki, da imani da ranar ƙiyama, da imani da manzanci, manzancin manzanni, da annabtar annabawa, da irin waɗannan matsaloli su ne ake kiransu manyan matsalolin addini, su ne al-matalibul aliya. To, wannan sura ta suratul Fatiha ta ƙunshi irin waɗannan manyan matsaloli a tammashtimali, wato cikakken ƙunsa, ta ƙunshi waɗannan matsaloli cikakken ƙunsa. Wata zammanat ha akmala tadammun, kuma ta ƙunshe su cikakken ƙunsa. Yawa, a larabcin an ce ishtimal shine kamar abin da ya ƙunshi abu, ya kewaye shi. Idan aka zo misali kamar a ce wani mayafi ne ko wani abu, a zo a lulluɓe abu, a ɗaure shi, a lulluɓe shi, ya zama wannan mayafin ya ƙunshe wannan abun. In an ce tadammun kuma shine a cikin abun an ƙunsa wani abu, an sa wani abu a cikinsa. To, mu a Hausa in an tashi duk sai a ce kowanne sai a ce ƙunsa. To, amma a Larabci suna da bambanci. Ma'ana dai wannan sura ta ƙunshi manya-manyan matsalolin addini. Yace fashtamalat ala ta'rifi bil ma'budi tabaraka wa ta'ala bi thalathati asma'i. Wannan sura ta suratul Fatiha ishtamalat ala ta'rifi bil ma'bud, ta ƙunshi bayanin sanin al ma'bud, abin bauta, tabaraka wa ta'ala, wanda ya tsarkaka kuma albarkansa ya yawaita, wa ta'ala kuma ya ɗaukaka. Ma'ana wannan sura ta ƙunshi bayanin wane ne abin bauta, al-ma'bud, wato Allah Maɗaukakin Sarki. Ta ƙunshi bayanin sanin Allah bi thalathati asma, da sunayen Allah guda uku. Marji'ul asma'il husna was sifatil ulya ilaiha, sunaye guda uku waɗanda su ne waɗanda makoma ko asali na dukkanin sunayen Allah alhusna, waɗanda suka yi matuƙa wajen kyau, wa sifatil ulya, da kuma siffofin Allah maɗaukaka. To gaba ɗaya suna komawa ne zuwa ga waɗannan sunaye guda uku. In an ce marji'u shine makomansu, ma'ana asalinsu. Saboda haka duka sunayen Allah Madaukakin Sarki da dukkan siffofin Allah Madaukakin Sarki, asalinsu yana koma ne zuwa ga waɗannan sunaye guda uku.
Waɗanda wannan sura ɗin ta ƙunshe su. Ya ce wa madaruha alaiha. Madar, mazagayi, mazagayin dukkan sunayen Allah da siffofinsa, alaiha, sun dogara ne wato akan waɗannan sunaye guda uku. Ma'ana, in an ce madar, ana nufin dai asalinsu, kamar yadda marji' abin nufi shine asali ɗin duka. Ma'ana, duka sunayen Allah da siffofinsa gaba ɗaya suna komawa ne zuwa ga waɗannan sunaye guda uku da zai ambata mana su, waɗanda wannan sura ta ƙunshe su. Ya ce wa hiyallahu ar-rabbu ar-rahman. Ya ce su ne waɗannan sunaye, wato Allahu da ar-rabbu da ar-rahman. Waɗannan sunaye su ne manya cikin sunayen Allah Maɗaukakin Sarki, su ne sunayen Allah mafi girma, waɗanda su ne tushen dukkan sunayen Allah da siffofinsa gaba ɗaya. Sauran sunayen Allah da siffofinsa gaba ɗaya suna komawa ne zuwa ga waɗannan sunaye guda uku, ma'ana Allahu da Ar-Rabbu da Ar-Rahman. Kamar yadda muka gani, idan an ce alhamdu lillahi rabbil alamina ar-rahmanir rahim, alhamdulillahi, lillahi anan ne sunan Allah yake, Allahu. Sa'annan rabbil alamina, rabbi, akwai sunan Allah ar-rabbu da kuma ar-rahmanir rahim. Ar-rahman shine suna na uku. Ar-rahman da ar-rahim sunaye ne guda biyu, amma duka an fitar da su ne daga sifar Allah ta ar-rahma, sifar rahma. Sai dai bambanci da malamai suke ambata wajen ma'ana, saboda wato sigar ginin kalmomin da bambanci, ar-rahman da ar-rahim, duk da cewa kaiwa matuƙa wajen rahama ne, amma akwai bambanci tsakaninsu, kamar yadda a gaba insha Allah za mu ga yadda wato al-Imam Ibn al-Qayyim zai yi mana bayanin bambanci tsakanin sunan Allah ar-Rahman da ar-Rahim. Yace wa buniyati suratu alal ilahiyyati war rububiyyati war rahma. Yace wannan sura, suratul Fatiha, an gina ta ne akan waɗannan siffofi guda uku. Al'ilahiyya, cancantar bauta, wannan sifa tana cikin sunan Allah Allahu, da kuma ar-rububiyya, wato sifar kasancewar Allah Ubangiji, wannan sifa tana cikin sunansa ar-Rabbu, da kuma ar-rahma, wato rahama da jin ƙai, wanda sifa ce wacce take cikin sunansa ar-Rahman. In an ce al'ilahiyya shine cancantar bauta, mana babu wanda ya cancanci a bauta masa sai Allah madaukakin sarki, saboda babu wanda ya cancanci a bauta masa sai wanda ya haɗa wasu abubuwa guda biyu, shine wanda ya siffanta da siffofin kamala, kuma wanda shine ar-rabbu ya siffanta da rububiyya. Mai siffofin kamala shine wato wanda ya zama dukka yana da siffofi waɗanda dukkansu siffofi ne na yabo, siffofi ne abin yabo, siffofi na kamala, wanda Allah shi kaɗai ya taƙaita da siffofin kamala, siffofin yabo. Sa'an nan ar-rububiyya kuma sifa ce ta Allah maɗaukakin sarki wacce take cikin sunansa ar-rabbu, wato kasancewarsa Ubangiji. Ma'anarsa shine wannan sunansa na wannan sifarsa ta ar-rububiyya ta ƙunshi, sunansa na ar-rabbu ya ƙunshi wasu abubuwa guda uku. Wato in an ce ar-rabbu, Ubangiji, shine wanda ya zama al-khaliqu, mahalicci, kuma al-maliku, wanda ya mallaki kowa da komai, wato mai mulki wanda mulkin komai a hannunsa yake. Na uku kuma shine almudabbiru, mai gudanarwa, mai gudanar da halitta gaba ɗaya.
In an duba za a ga babu wani mahalicci sai Allah, babu wanda ya mallaki kowa da komai mai mulki sai Allah, sa'annan kuma babu mai gudanar da halitta sai Allah. Don haka waɗannan wanda ya zama shine ya siffanta da siffofin kamala, sa'annan kuma wanda kuma shine arrabbu, Ubangiji, wato mahalicci, mamallaki, mai gudanarwa, to wanda ya haɗa waɗannan abubuwa guda biyu, siffofin kamala da rububiyya, wato kasancewa Ubangiji, to shi ya cancanci bauta, shi ya cancanci bauta. Don haka shi yake da sifar al'ilahiyya, cancantar bauta. Shi yasa in mun duba za mu ga babu wani wanda ya cancanci a bauta masa sai Allah, domin Allah shi kaɗai shine Ubangiji, shi kaɗai shi ya siffanta da siffofin kamala. Duk wani abu da ake bautawa wanda ba Allah ba, to bai cancanci a bauta masa ba. Masu bautawa mala'iku, ai almala'iku ba masu halitta ba ne, su ma halittansu aka yi. Duk cikin mala'iku babu wanda yake arrabu, Ubangiji. A'a, su ɗin nan duka mala'iku duka marbubun ne, dukansu su ma bayin Allah ne. Allah ne ya halicce su, ya mallake su, yake gudanar da halittarsu. To balle kuma waɗanda suke bautawa aljanu, su ma haka. Kai hasali ma ƙudurar da mala'iku suke da shi, ƙudurar da Allah madaukakin sarki ya ba su wajen tasarrufi da aiki da Allah yake ba su cikin halitta, aljanu ba su da ita. Wato ba su da ita nesa ba kusa ba. Ƙudurar aljanu nesa ba kusa ba, bata kai ta mala'iku ba. To ina kuma ga masu bauta ma gumaka, waɗanda ba sa ji, ba sa gani, ba sa magana, ba sa ci, ba sa sha, ba sa motsi, ba sa amfanarwa da komai, ba sa cutarwa da komai. Kaga waɗannan kam su ne ma waɗanda duk wanda ya bauta musu to ya zama bai yi aiki da hankalinsa ba. Idan ya yi aiki da hankali zai ga cewa ai waɗannan ta kowace fiska ba su cancanci bauta ba, saboda hasali su jamadat, abubuwa ne waɗanda sandararru, motsi ma ba sa iya yi, ba sa yi, balle su amfanar da kawunansu ga wani abu, balle har su iya amfanar da wani. To saboda haka cancantar bauta, sifar al'ilahiyya, sifar cancantar bauta, in aka duba za a ga babu wanda ya cancance ta sai Allah shi kaɗai. Don haka shi yasa Allah madaukakin sarki ake kiransa Allahu, wato wanda ya cancanci bauta. Babu wani da ya cancanci a bauta masa sai shi, shi kaɗai, saboda shi ne ya siffanta da siffofin kamala, kuma wato shi ne Ubangiji, mahalicci, mamallaki, mai gudanar da halitta. To shi ne dai kuma ar-rububiyya ɗin. Sifar rububiyya ita ne wannan sifa da muka yi bayani, wato sifa wacce ta ƙunshi siffofi guda uku. Sifar rububiyya ta ƙunshi sifar alkhalqu wal mulku wat tadbir. Babu wanda zai zama wato mai wannan sifa ɗin a kira shi da Ubangiji sai wanda yake halitta, sai wanda yake da mulki, ya kaɗaita da mulkin kowa da komai, kuma sai wanda yake gudanar da halitta gaba ɗaya, wanda kuma shine Allah shi kaɗai. Mun riga da mun san wannan. Shi at-tadbir ɗin nan, nan ma ya kasu kashi uku. At-tadbir akwai tasyiru nizamil kaun, gudanar da al'amuran halitta gaba ɗaya, al'amuran duniya gaba ɗaya, halittu gaba ɗaya. To wannan yana cikin tadbiri. Na biyu kuma akwai alƙadar, ƙaddara. Dukkanin abin da Allah, duk abin da yake faruwa duka Allah ya riga da ya ƙaddara shi. To wannan taƙadiri, wannan ƙaddara ɗin, shi ma yana daga cikin rububiyar Allah. Shi yasa Malamai suna bayanin rukunin imani, in aka je bayani akan imani da ƙaddara sai su ce ai imani da ƙaddara yana shiga cikin tauhidin rububiyya, domin yana cikin rububiyar Allah. Daga cikin rububiyar Allah akwai at-tadbir. At-tadbir kuma ya ƙunshi gudanar da tsarin nizamul kaun, tsarin halitta, da kuma at-taqdir, ƙaddara da Allah ya ƙaddar komai. Tun kafin Allah ya yi halicci halitta, Allah ya ƙaddara duk abin da zai faru. Duk wani abu da zai faru Allah ya ƙaddara shi. Sa'annan kuma na uku kuma shine abin da ya shafi alhisabu wal jaza'u, hisabi da jaza'i wanda zai kasance ran tashin alkiyama. To waɗannan abubuwa guda uku, gudanar da tsarin halitta gaba ɗaya da kuma ƙaddara halittar gaba ɗaya, duk abin da yake faruwa ƙaddara gaba ɗaya, da hisabi da jaza'i da zai kasance ran tashin alkiyama, waɗannan abubuwa guda uku in ka haɗa su sune tadbir, su ne tadbir. To al-khalqu da al-mulku da at-tadbir kuma in ka haɗa su sune ar-rububiyya. Sifa ce ta Allah madaukakin sarki wacce take cikin sunansa ar-rabbu, rabbil alamin, da kullum muke karantawa. Saboda haka wannan yana daga cikin manyan siffofi da suke nuna cancantar Allah madaukakin sarki da bauta ko kaɗaituwarsa da bauta. Sai ar-rahma, sai kuma sifar Allah madaukakin sarki ta rahama, wato shine wato sadar da amfani ga bayi. Allah madaukakin sarki shi yake amfanar da bayi. Duk wani amfani da yake samun bayi, to da rahamar Allah madaukakin sarki bayi suke samun wannan amfani din. Bayi Allah yake arzurta bayi, ya ciyar da su, ya shayar da su, ya ba su ni'imomi daban-daban a cikin halin rayuwarsu, ya gudanar da rayuwarsu duka. Wannan yana kasancewa ne da rahmar Allah maɗaukakin sarki. In an kula za a ga a nan ya yi mana bayani ne akan abin da ya shafi waɗannan ayoyi guda biyu, alhamdulillahi rabbil alamin da kuma arrahmanir rahim. Sai ya ce fa iyyaka na'budu mabniyun ala al-ilahiyyati wa iyyaka nasta'inu ala rububiyyati. To wannan aya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai kawai muke bautawa, wa iyyaka nasta'in, kuma a wajenka kadai muke neman taimako. To wannan aya ta ƙunshi ɓangarori guda biyu. Iyyaka na'budu ɓangare ɗaya, wa iyyaka nasta'in ɓangare ɗaya. To ɓangaren iyyaka na'budu mabniyun alal ilahiyyati, ya ginu ne akan al-ilahiyya, akan sifar Allah ta ilahiyya. Ilahiyya kamar da muka faɗa shine cancantar bauta. Allah ko ya cancanci bauta ne saboda shine ya siffanta da siffofin kamala, kuma saboda ya siffanta da siffar rububiyya, shi ubangiji ne. Don haka saboda Allah ya cancanci bauta ne, shi yasa shi kadai kawai muke bautawa. Shi yasa iyyaka na'budu, kai kadai kawai muke bautawa, saboda Allah madaukakin sarki shi kadai ya cancanci bauta. Babu wani wanda ya cancanci bauta, domin babu wani wanda ya halitta, babu wani wanda ya siffanta da sifar rububiyya, babu wanda ya halitta, babu wani wanda ya mallaki komai, babu mai gudanar da komai in ba Allah ba. Don haka kenan ashe shi kaɗai ya cancanci wato bauta. Don haka wannan faɗin Allah iyyaka na'budu, wannan ya ginu ne alal ilahiyya, akan tabbatar da cancantar bauta ga Allah madaukakin sarki. Wa iyyaka nasta'in, ɓangare na biyu na ayar, wato a wajenka kadai muke neman taimako, shi kuma wannan ya ginu ne alal rububiyyati, akan rububiyya, akan siffar Allah madaukakin sarki ta rububiyya. Saboda Allah madaukakin sarki shine ar-rabbu, ubangiji, shine mahalicci, mamallaki, mai gudanarwa. Don haka dukkan abin da bayi za su nemi taimakon Allah a kansa, wato zai zama Allah madaukakin sarki zai musu wannan abun ne saboda rububiyarsa. Bawa zai nemi taimakon Allah madaukakin sarki akan halin rayuwarsa, ko halin rayuwa kowane iri, Da mutum zai nemi taimakon Allah a cikinsa, to sai ya zama Allah madaukakin sarki zai taimaki bawa ne saboda zai taimake shi da siffarsa ta rububiyya. Allah zai yi mutum ni'ima ya bashi, bawa ya nemi taimakon Allah ya arzurta shi da dukiya. Allah saboda shi ne wato almudabbir, mai gudanarwa, mai bayarwa, mai hanawa, mai arzurtawa, shine mai kashewa, shine mai rayarwa, shine duk waɗannan suna daga cikin sifatu tadbir, siffofin Allah na gudanarwa. To mutum saboda ya san cewa Allah shine mai gudanarwa, shine mai bayarwa, shine mai hanawa, shine mai amfanarwa, shine mai cutarwa, shine mai kashewa, shine saboda haka ne bawa zai nemi taimakon Allah Maɗaukakin sarki don ya taimake shi, ya ba shi abin da yake nema a halin rayuwarsa, abin da yake nema na janyo amfani, ko kuma neman taimakon Allah da yake yi na kare shi daga abin da zai cutar da shi. A taƙaice, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu ya gini ne akan ilahiyya kamar da ya gabata, wa iyyaka nasta'in kuma ya gini ne alar rububiyya. Don saboda bawa zai nemi taimakon Allah madaukakin sarki, Allah kuma zai biya masa buƙata ne saboda siffantansa da rububiyya. In arziki yake nema, Allah zai arzurta shi. To wannan arzurtawan sifa ce ta rububiyar Allah. Yawwa, bawa zai nemi taimakon Allah, Allah ya kare shi daga cututtuka, Allah zai kare shi ya ba shi lafiya. Wannan nau'i ne tadbiri, domin Allah shine mai amfanarwa, shine mai cutarwa, shine mai kaddara komai. Don haka wannan kuma yana cikin rububiyya ce, yana cikin rububiyar Allah maɗaukakin sarki. Don haka iyyaka nasta'in yana ɓangaren ya ginu ne alar rububiyyati, akan sifar Allah maɗaukakin sarki ta rububiyya. To wannan kenan. Sai kuma aya ta gaba, ko ihdinas siratal mustaqim, ya ce wanda wannan ita wannan aya din ta ƙunshi neman shiriya ne, roƙon Allah shiriya ne. Ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Shine ya ce wa talabul hidayati ila siratal mustaqimi bi sifatir rahma. Idan bawa ya ce ihdinas siratal mustaqim, neman shiriya yake a wajen Allah, Allah shiryar da shi hanya madaidaiciya. To wannan neman shiriya din, talabul hidayati ila siratal mustaqim, neman shiriya zuwa ga hanya madaidaiciya, shi kuma ana neman sa ne bi sifatir rahma, da sifar Allah ta rahma. Don saboda rahmar Allah madaukakin sarki nau'i biyu ce. Akwai ar-rahmatul amma, akwai gamammiyar rahama wacce Allah madaukakin sarki da ita yake arzurta kowa da kowa, da kafiri da mumini da fasiki da fajiri da salihi da duka, da wannan sifarsa ta ar-rahmatul amma da ita Allah madaukakin sarki yake wato yake reno, yake arzurta kowa da kowa. Akwai kuma ar-rahmatul khassa, keɓantacciyar rahamar Allah madaukakin sarki, wacce rahama ce keɓantacciya wacce yake yin ta ga bayansa na ƙwarai, mu'minai, salihan bayi da dukkan wato bayin Allah na ƙwarai. Don haka hidaya, alhidaya ta kasu kashi biyu ita ma. Na. Hidaya wato shiriya ta kasu kashi biyu. Akwai shiriya wacce take gamammiya, akwai shiriya wacce take gamammiya, wato ita ce shiriya ta ƙaddara. Shiriya ta ƙaddara, duk wanda ka ga ko dukkan bayi gaba ɗaya duka suna tafiya ne bisa ko suna rayuwa ne bisa shiriyar Allah maɗaukakin sarki.
Amma wace irin shiriya? Shiriya wacce take al'amma, gamammiya. Yawa, shiriya wacce take gamammiya ita ce shiriyar da take haɗe da halitta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wallazi qaddara fahada, wallazi qaddara fahada, ko sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada. Allah Maɗaukakin sarki shine ya tsarkaka. Sabbih isma rabbikal a'la, kai tasbihi, ka tsarkake Ubangijinka, al'a'la, maɗaukaki, allazi khalaqa fasawwa, wanda ya halitta, fasawwa, kuma ya daidaita halittan. Ma'anan taswiya a nan kaddara ake nufi, wanda ya kaddara rayuwar halittar gaba ɗaya. Wallazi khalaqa ko fasawwa ko wallazi qaddara fahada, sa'annan kuma wanda ya kaddara kuma fahada, ya shiryar. Wani irin shiryarwa ake nufi a cikin wannan aya? Alhidayatul amma ake nufi, wato shiryarwa wacce take gamammiya, shiryarwa wacce take gamammiya. Me ake nufi da shiryarwa gamammiya? Shine duk wata dabba, haiwan, kai hatta ba ma haiwan ba, har jamadat, abubuwa masu rai, har ma marasa rai duka, Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da su zuwa ga tsarin rayuwarsu. Wannan ita ce alhidayatul amma. Shi yasa zaka sha mamaki idan ka ga yadda, misali a ce mu ɗauka misali, ka ɗauki tururuwa, yaya tururuwa take zuwa ta toni raminta, gidanta inda za ta na zama a ciki. Sa'an nan yaya take zuwa ta nemo abincinta, ta shigar da abincin, ta hatta yi iddikharinsa, ta ajiye abincin a cikin raminta. Ta yaya aka yi ƙwaro irin wannan amma har ya san yadda zai yi wannan abun? Wannan abun yana kasancewa ne da ita wannan hidaya ɗin, alhidayatul amma, hidaya al'amma, wato gamammiyar shiryarwa da Allah madaukakin sarki wa dukkanin halitta. Haka dukkanin, ka ɗauki dukkan kowace irin halitta, ka ɗauki kowane irin tsuntsu, yadda yake rayuwarsa, yadda yake fita ya nemi abincinsa. Ka ɗauki dabbobi, ka ga yadda suke gudanar da rayuwarsu da yadda ake gudanar da su. Ba su da hankali irin na mutane, amma suna da irin hankalin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu ta hanyar alhidayatul amma, gamammiyar shiryarwa. To ita kuma wannan alhidayatu ila siratul mustaqim, shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya, ana magana ne akan alhidayatul khassa, keɓantacciyar shiryarwa, wato ita ce shiryarwa da Allah Maɗaukakin sarki wa bayinsa mu'minai. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu'minai zuwa ga hanya madaidaiciya, zuwa ga bin tafarkin manzanni da annabawan Allah. To ita wannan shiriya ɗin wato tana kasancewa ne bi sifatin rahama, da sifar Allah Maɗaukakin sarki ta rahama. Amma wace rahamar? Ita ce ar-rahmatul khassa, keɓantacciyar rahama, tunda ita ma rahamar kashi biyu ce. Akwai gamammiya, wanda da rahamar Allah Maɗaukakin sarki Allah yake arzurta kowa da kowa, da kafiri da mumini. To amma ita wannan alhidaya ila siratil mustaqim, shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya, tana kasancewa ne bi sifatin rahma, da sifar Allah Maɗaukakin sarki ta wato ta rahama, rahama keɓantacciya. Don haka sai ya nuna mana cewa sunan Allah na Allahu ya ƙunshi sifar al'ilahiyya ko al'uluhiyya, wanda iyyaka na'budu ya ginu ne akan wannan suna ɗin da wannan sifa ta al'ilahiyya. Haka sunan Allah na Ar-Rabbu, Ubangiji, wato iyyaka nasta'in ya ginu ne akan sunan Allah Ar-Rabbu, wanda ya ƙunshi sifar Allah ta Ar-Rububiyya. Haka ihdinas siratal mustaqim kuma ya ginu ne Akan sifar Allah ta Ar-Rahma, sifar Allah ta rahama wacce take cikin sunansa Ar-Rahman. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki yana shiryar da bayinsa na ƙwarai ne zuwa ga hanya madaidaiciya da sifarsa ta rahama, keɓantacciyar rahaman da yake yin ta mabayinsa salihai. Ya ce walhamdu ya tazammanu al'umura thalatha. Shi kuma alhamdu ɗin nan da Allah ya ambata a farkon sura ɗin, alhamdulillahi rabbil alamin, to alhamdu shi kuma ya tazammanu al'umura thalatha, shi kuma ya ƙunshi dukkanin waɗannan siffofi guda uku. Alhamdu, domin an ce alhamdu shine as-sana'u bi sifatil kamali mustaqirrun ko istaqarra lillahi. In ka ce alhamdulillahi, ma'anansa shine wato dukkanin siffofin kamala, yin yabo ma Allah ko yin yabo da dukkanin siffofin kamala ko dukkan yabo da siffofin kamala ya tabbata lillahi, ga Allah Maɗaukakin Sarki. To tunda ana magana ne akan alhamdu, yabo ma Allah Maɗaukakin Sarki da siffofin kamala, to waɗannan kuma su ne manya cikin siffofin kamala, waɗannan siffofi na al'ilahiyya da ar-rububiyya da ar-rahma, waɗanda suke cikin sunan Allah, Allahu da ar-Rabbu da ar-Rahman. Saboda haka alhamdu kuma ya ƙunshe su gaba ɗaya. To shine sai ya ce fahuwal mahmudu fi ilahiyatihi wa rububiyyatihi wa rahmatihi. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki shine al-mahmudu, abin yabo, fi ilahiyatihi, cikin cancantarsa ga bauta, wa rububiyyatihi, da cikin siffantansa ko kasancewarsa ubangiji, siffarsa ta rububiyya, wa rahmatihi, da rahmarsa. Ma'ana Allah Madaukakin Sarki abin yabo ne cikin cancantarsa ga bauta. Allah Madaukakin Sarki abin yabo ne cikin rububiyarsa, saboda shi ya halicci mutane. Abin mu yabi Allah ne madaukakin sarki akan halittar mu da yayi, mu yabe shi, mu gode masa. Sa'an nan kuma arzurta mu da yake yi, yake ciyar da mu, yake shayar da mu, yake biya mana bukatu, yake amfanar da mu, duka wannan yana cikin rububiyar Allah ne, wanda Allah abin yabo ne akan wannan. Mu yabe shi, mu gode masa. Saboda me? Saboda Allah madaukakin sarki shi yake renon mu, yake gudanar da rayuwar mu. Wa rahmatihi, da kuma rahamarsa. Sa'annan ga rahama da yake mana, wanda da rahamarsa muke rayuwa, da rahamarsa muke samun lafiya, da rahamarsa muke samun arziki da abinci da shiriya da imani da dukkanin ayyuka na addini da muke yi, duka da rahamar Allah Maɗaukakin Sarki muke samun wannan. Saboda haka Allah abun yabo ne a cikin rahamarsa. To don haka ai in muka kalli wannan mas'ala, za mu ga mas'ala ce mai girman gaske. Ita ce ma tushen matsalolin addini, wato shine sanin Ubangiji, sanin Allah Maɗaukakin Sarki. Ka san girman Allah, ka san siffofin Allah, ka san kamalarsa. Wannan shine tushen dukkanin matsalolin addini gaba ɗaya. To ku duba yadda farkon wannan sura, Suratul Fatiha, ta ƙunshi bayanin sanar da mu wane ne Allah, waye Ubangiji, waye abin bautanmu. To wannan matsala ta farko kenan. Sai kuma ya ci gaba da cewa wata zammanat ithbatal ma'adi. Kuma wannan sura, Suratul Fatiha, ta ƙunshi ithbatal ma'adi, tabbatar da makoma. Makoma wato lahira, dawowa bayan mutuwa. Ma'ana bayan mun mutu za mu dawo mu zuwa ga rayuwa, amma a gidan kiyama, a lahira. Wannan shine al-ma'ad kenan. To wannan sura ta Suratul Fatiha ta ƙunshi tabbatar da al-ma'ad, tashi bayan mutuwa. Ta ƙunshi tabbatar da imani da ranar kiyama, wanda wannan mas'ala tana daga cikin manya-manyan matsalolin addini. Farko, tabbatar da imani da Allah, wanda shine abin da farkon suran ya kunsa. Mas'ala ta biyu shine Tabbatar da ƙiyama, akwai fa ƙiyama. Wannan rayuwa da muke yi, lallai mu sani fa akwai wata rayuwar a bayanta. Bayan mun mutu akwai fa wata rayuwar za ta biyo bayan ita wannan rayuwa ɗin. Don haka imani da ranar ƙiyama tana daga cikin manya-manyan matsalolin addini, tana daga cikin al-matalibul aliya, tana daga cikin ummahatul matalibul aliya, manya-manyan matsalolin addini waɗanda ake nema a wajen mu bayi mu yi imani da su, mu tabbatar da su, mu yi aiki da su. Yace wajaza al-ibadi bi a'malihim. Kuma wannan sura ta suratul Fatiha ta ƙunshi jaza al-ibadi, sakamako mabayi, bi a'malihim, da ayyukansu. Mana duk abin da bawa ya aikata ranar tashin alkiyama, Allah madaukakin sarki zai yi mana jaza'i, zai yi mana sakamako, zai yi sakayya akan ayyukan da duk muke aikatawa. Hasaniha wa sayyi'aha, sawa'un kyakkyawan aiki ne, wa sayyi'aha ko mummuna, duka biyu. Idan mutum ya aikata kyakkyawa zai ga sakamakonsa, idan ya aikata mummuna zai ga sakamakonsa. A taƙaice wannan sura, suratul Fatiha, ta ƙunshi tabbatar da ƙiyama da tabbatar da jaza'i, sakamako akan ayyuka da bayi suka aikata. Yace wata farrudar rabbi ta'ala bil hukmi idzaka bainal khala'iqi. Kuma wannan sura ɗin ta ƙunshi kaɗaituwar Allah Ubangiji ta'ala maɗaukaki, ya kaɗaita bil hukumi idzaka, ya kaɗaita da yin hukunci, idzaka a can lahira kenan, bainal khala'iqi, a tsakanin wato halittu. Allah maɗaukakin sarki zai yi sakamako, zai yi hukunci a ranar ƙiyama. Duka wannan sura ta suratul Fatiha ta ƙunshi wannan. Wa ƙauna hukumihi bil adli, kuma ta ƙunshi tabbatar da cewa hukuncin Allah ɗin wato zai kasance ne bil adli, da adalci, wato kasancewar hukuncinsa da adalci ne. To duka waɗannan matsaloli na tabbatar da alma'ad, ƙiyama, tashin ƙiyama, da tabbatar da jaza, sakamako ranar tashin alƙiyama, da sakayya, da kuma hukuncin da Allah madaukakin sarki zai yi a tsakanin bayi, duka wannan ya kasance ne a cikin wannan sura a ƙarƙashin faɗin Allah madaukakin sarki maliki yawmiddin. Shi yasa ya ce wa kullu hadha tahta qawlihi maliki yawmiddin. Wato duka wannan yana ƙarƙashin faɗin Allah madaukakin sarki maliki yawmiddin. Allah shine mai mulki, mamallakin yawmiddin, ranar sakamako. Ashe kenan wannan aya tana tabbatar mana cewa lallai ashe akwai wata rana ta musamman, ranar da Allah madaukakin sarki zai yi sakamako. Addin ma'anansa shine wato aljaza'u wal hisab, hisabi da jaza'i. Don haka akwai rana da za ta kasance wato ranar da Allah madaukakin sarki zai tashi bayi daga cikin kabarurrukansu, sa'an nan ya yi musu hisabi, ya yi musu sakamako akan ayyukansu da suke aikatawa. Saboda haka kasancewar Allah madaukakin sarki shine mamallakin wannan rana, to lallai wannan yana tabbatar da cewa lallai ashe in an mutu za a dawo, wato za a dawo ga rayuwa, akwai alma'ad. Sa'annan kuma in an dawo a filin kiyama, a ranar tashin alkiyama, Allah madaukakin sarki zai yi hisabi mabayi. Saboda haka mun ga yadda wannan sura ta ƙunshi tabbatar da mas'alar imanin ranar tashin alkiyama da abin da zai kasance a cikinta na hisabi da sakamako. Ya ce wata zammanat ithbatan nubuwati min jihatin adida. Sa'an nan kuma Wannan sura, Suratul Fatiha, ta ƙunshi isbatal ma'ad, ta ƙunshi isbatan nubuwat, tabbatar da annabtar annabawa, ta tabbatar da wato annubuwat, annabtar annabawa ko saƙonnin da annabawa suka zo da su daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Min jihatin adida, ta fiskoki masu yawa. Tabbatar da manzanci da annabta ya tabbata, ko Allah Madaukakin Sarki ya tabbatar da shi a cikin wannan sura ta fiskoki masu yawa. Ga sunan, malam zai ambace su. Na farko ya ce ahadiha, na farkonsu ko ɗaya daga cikinsu shine kaunuhu rabbal alamina. Kaunuhu rabbal alamin, kasancewar Allah Madaukakin Sarki shine ubangijin talikai. Kasancewar Allah Madaukakin Sarki shine ubangijin talikai, wannan yana nuni zuwa ga tabbatar da annabtar annabawa. Ta yaya? Sai malam yayi bayani, ya ce fala yaliqu bihi an yatruka ibadahu sudan hamalan la yu'arrifuhum ma yanfa'uhum fi ma'ashihim wa ma'adihim. Kasancewar Allah Madaukakin Sarki shine ubangiji, kasancewarsa shine rabbul alamin, ubangijin dukkanin talikai, shine mahaliccinsu, shine mamallakinsu, shine mai gudanar da wato rayuwarsu. Fala yaliqu bihi, bai halatta ko fala yaliqu bihi, bai kamata gare shi ba, an yatruka ibadahu sudan, wato ya bar bayinsa sudan haka kawai. In an ce sudan, shine ya zama haka kawai, ba a ɗora musu wani hukunci na shari'a ba. Hamalan, wato a bar su haka kawai muhimmalai, an yi ihmalinsu, babu wani ɗawainiya a kansu, babu wata mas'uliya a kansu, babu wani takalifi. Allah a bar su kawai haka kawai, a bar su babu wani, Allah bai ɗora musu komai ba. A'a, wannan la yaliqu bihi, bai dace da matsayin Allah Maɗaukakin Sarki ba a matsayinsa na Ubangiji. Ubangiji shi ya halicci bayin nan fa, bayin nan gaba ɗaya mallakansa ne duka, shi ya halicce su, shi ya mallake su, shi yake gudanar da rayuwarsu. Saboda haka kasancewarsa mai hikima, ba zai bar waɗannan halittu su zama haka kawai, ya zama ya halicce su babu hikima, ba saboda wata manufa mai girma ba. Saboda haka ba zai bar su haka kawai babu taklifi a kansu, ya zama la yu'arrifuhum ma yanfa'uhum, ya zama bai sanar da su abin da zai amfanar da su fi ma'ashihim wa ma'adihim, cikin abin da zai amfani da su a halin rayuwarsu da a makomarsu ba. A'a, Allah Maɗaukakin Sarki matsayinsa na Ubangiji, to wannan zai sa ba zai bar bayi su zama kara zube, Allah Maɗaukakin Sarki bai sanar da su abin da zai amfane su a duniyarsu da lahirarsu ba. Wa ma yadurruhum fiha, kuma ya bar su haka kawai bai sanar da su abin da zai cutar da su fihima, a cikinsu, a cikin rayuwarsu da wato duniyarsu da lahirarsu ba. A'a, Allah Maɗaukakin Sarki ba zai bar su bai sanar da su abin da zai amfani da su ko abin da zai cutar da su a duniyarsu da lahiransu ba. Lallai duk wanda ya yi zaton haka ga Allah Maɗaukakin Sarki, to lallai ya yi mummunan zato ga Allah Maɗaukakin Sarki. Shi yasa ya ce fahaza hadmun lirrububiyyati, lallai wannan tauye rububiyar Allah ne, na ƙasa rububiyar Allah ce. Mutum ya yi zaton cewa Allah Maɗaukakin Sarki zai halicci waɗannan halittu, Allah ya halicci mutane, ya halitta musu ƙasa da abin da ke cikinta, duk abin da suke, duk wannan ƙasa da abin da ke cikinta gaba ɗaya Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce su ne ga suwa? Ga mutane. Saboda haka A ce duka wannan halittu, a ce Allah madaukakin sarki kawai ya yi su ne haka kawai a banza, babu wani abu, babu wata hikima da ta sa Allah madaukakin sarki wannan halitta. Duk wanda ya yi wannan zato, to ya munana zato ga Allah madaukakin sarki, ya tauye rububiyar Allah madaukakin sarki. In haka ne, Allah madaukakin sarki bai zama arrabbu ba kenan. Amma kasancewarsa shi arrabbu ne, to wannan shi zai sa ba zai bar mutane haka kawai bai sanar da su abin da zai amfani da su a rayuwarsu ta duniya da rayuwarsu ta lahira ba, da kuma bai sanar da su abin da zai cutar da su a duniyarsu da lahiransu ba. Wa nisbatur rabbi ta'ala ila ma la yaliqu bihi. Duk mutumin da ya tunanin haka, ya danganta ma Allah cewa Allah zai iya barin mutane a kawai ba tare da ya musu taklifi ba, to nisbatur rabbi ne ta'ala ila ma la yaliqu bihi. Bayan naƙasa rububiyar Allah ne, kuma danganta Ubangiji ne ila ma la yaliqu bihi, zuwa ga abin da bai dace da girman Allah ba. Yawwa, a ce Allah zai bar mutane haka kawai, kowa ya zo ya yi abin da ya ga dama, a ce kawai kuma in an mutu shikenan, ba wani abu da zai biyo baya na tashi a yi hisabi. Lalle duk wanda ya yi zaton haka ya yi mummunan zato, ya tauye haƙƙin Allah a matsayinsa na Ubangiji, ya dangana ma Allah abin da bai dace da girman Allah da rububiyarsa ba. Ya ce wa ma ƙaddarahu haƙƙa ƙadarihi man nasabahu ilaihi. Duk mutumin da ya jingina haka, ya danganta haka zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, to ma ƙaddarahu haƙƙa ƙadarihi, ko ma ƙaddarahu haƙƙa ƙadarihi, bai girmama Allah Maɗaukakin sarki matuƙar girmama shi ba. Man nasabahu ilaihi, duk wanda ya danganta irin wannan abun zuwa ga Allah, mana duk wanda ya zaton cewa kawai Allah zai bar mutane ha kawai, zai bar su ha kawai, ya halicce su, ya bar su sudan, babu wani taklifi a kansu, ya bar su ha kawai kara zube, to lallai bai girmama Allah Maɗaukakin sarki ba, bai girmama Allah matuƙar girmama shi ba, bai san girman Allah ba, bai san ma'anar rububiyar Allah Maɗaukakin sarki ba. To wannan shi yake nuni zuwa ga cewa abin da malam yake so ya nuna mana shine, idan ko Allah Maɗaukakin sarki ba zai bar mutane ha kawai, bai sanar da su abin da zai amfanar da su da abin da zai cutar da su a rayuwarsu ta duniya da lahira ba, kun ga kenan ashe akwai buƙatan me? Akwai buƙatan Allah ya aiko annabawa da manzanni don su zo su karantar da mutane, su sanar da su abin da zai amfane su da abin da zai cutar da su a rayuwarsu ta duniya da ta lahira. A rayuwarsu ta duniya da ta lahira. Saboda haka ashe kasancewar Allah shine Ubangiji, kuma kasancewarsa Ubangiji shi zai sa ya sanar da, ba zai bar bayi kara zube ba. Hakan kuma shi zai sa ya sanar da su abin da zai amfani da su da abin da zai cutar da su a duniyarsu da lahiransu. To wannan shi zai sa ashe a samu me? A samu buƙata zuwa ga saƙo daga wurin Allah, a samu wanda Allah zai aiko su, manzanni da annabawa waɗanda za su zo su karantar da bayi, su sanar da bayi, su san Allah, su san abubuwan da zai amfane su da abubuwan da za su cutar da su a duniyansu da lahiransu. To wannan shine wuri na farko. Sai ya ce al-mawdi'u thani, wuri na biyu da yake nuni zuwa ga tabbatar da wato saƙo ko annabtar annabawa a cikin wannan sura, shine akhdhuha min ismillahi. Za a fitar da annabta a cikin sunan Allahu. Wato sunan Allahu ɗin nan yana nuni zuwa ga aiko annabawa da saƙo. Ya ce wa huwal ma'aluhul ma'abudu. Allahu, sunan Allah, in an ce Allahu ma'anansa shine al-ma'aluhu al-ma'budu, shine al-ma'aluhu wanda ya cancanci a bauta masa, al-ma'budu abin bauta. To wannan suna nasa lallai a cikinsa ya ƙunshi tabbatar da annabtar annabawa. Saboda me? Ya ce saboda wala sabila lil ibadi ila ma'rifati ibadatihi illa min tariqi rusulihi. Saboda Idan muka duba wannan suna na Allahu, sunan Allah, Allahu, ma'anansa shine al-ma'aluhul ma'budu, wanda ya cancanci a bauta masa, wanda ya halicci bayi suka zama ibad don su bauta ma Allah Maɗaukakin sarki. To idan mun fahimci wannan daga sunan Allah Maɗaukakin sarki Allahu, to kuwa la sabila lil ibadi ila ma'rifati ibadatihi illa min tariqi rusulihi. Bayi din, bayin Allah da Allah ya halicce su don bautarsa, to ai babu hanyar da za su san yadda za su bauta ma Allah ɗin illa min tariqi rusulihi, sai ta hanyar manzanninsa. Ma'ana kasancewar Allah shine Allahu wanda ya cancanci bauta, to kun ga kenan bayin da ya halitta don bautar, to suna buƙatar su san yaya za su bauta ma Allah Maɗaukakin sarki. Akwai buƙata lallai bayi suna buƙatar su san yadda za su bauta ma Allah, ta wace hanya za su bauta ma Allah, da me za su bauta ma Allah, me Allah yake so, me Allah yarda da shi, wanda da shi za su bauta masa. Ta yaya za su san wannan? Ba za su san wannan ba illa min tariqi rusulihi, sai ta hanyar manzanninsa. Kun ga kenan ashe wannan yana hukunta Allah madaukakin sarki ya aiko annabawa da manzanni don su karantar da bayi yadda za su bauta ma Allah Maɗaukakin sarki, don su san yadda za su bauta ma Allah Maɗaukakin sarki. Saboda me? Saboda daman Allah ɗin, daman Allah Maɗaukakin sarki shi abin bauta ne, shi al-ma'budu ne, su kuma bayi daman al'ibadu ne, bayi ne, an halicce su ne don bautar abin bauta. Bayi masu bauta ne wanda aka halicce su don bautar abin bauta. Waye abin bauta? Shine Allah, Allahu. Saboda haka wannan ya sa dole su san yadda za su bauta ma Allah Maɗaukakin sarki. To wannan ko shi zai kai ga buƙatuwa zuwa ga wato Allah Maɗaukakin sarki ya aiko annabawa da manzanni waɗanda za su karantar da bayi hanyar da za su bauta ma Allah Maɗaukakin sarki. To, saboda haka idan muka duba za mu ga cikin hanyoyi ko wurare da yawa da al'imam Ibn al-Qayyim ya ambata, waɗanda sun kai kusan wurare guda takwas, kusan wurare guda takwas waɗanda zai fitar mana ya nuna mana yadda wannan sura, Suratul Fatiha, take nuni zuwa ga annabtar annabawa. Yanzu dai mun karanta guda biyu daga ciki, mun ga wato yadda wannan sura ta Suratul Fatiha ta ƙunshi tabbatar da wato wannan al'amari mai girma, wato shine annabtar annabawa. Farko, kasancewar Allah Madaukakin Sarki shine Ubangiji. Wannan ɗin yana hukunta lallai bayi suna buƙatar Allah Madaukakin Sarki ya sanar da su abin da zai amfanar da su da abin da zai cutar da su a duniyarsu da lahiransu. Wannan zai sa Allah ya aiko annabawa da manzanni don su koyar da bayi abin da zai amfane su a rayuwarsu. Haka kuma kasancewarsa Allah abin bauta, to wannan yana nuna buƙatuwar bayi zuwa ga sanin yadda za su bauta ma Allah ɗin. To shi yasa Allah Madaukakin Sarki sai ya aiko manzanni da annabawa don su koya wa bayi yadda za su bauta ma Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda haka a nan ya kamata mu takaita saboda lokaci. Abin da muka faɗa daidai, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ladansa, ya amfanar da mu da shi. Abin da muka yi kuskure, Allah Maɗaukakin Sarki ya mana afuwa, ya ba mu ilimi a kansa. نعم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. آمين. السلام عليكم ورحمة الله.